Ne za ka auri uwarka ko ƴarka ko ƙanwarka, to matan manzon Allah uwan muminai ne. Annabi kaɗai ke da wannan alfarma a wajen Allah. Kai yan uwa, Allah yana son manzon Allah, Allah yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana son soyayya Allah, to ka so Annabi. In ka so Annabi, ka so Allah. Ka zo ka kwakube kai ne zikiri baka ji baka gani, karatu Alqur'ani, amma ba son Annabi a zuciyarka, Allah ya ce ka yi banza, ka yi banza. In baka so Annabi ba, babu. Allah yana son manzo Allah. Daga nan Allah ya ce to wa azwajuhu ummahatuhum, matayen manzon Allah nan da ya mutu ya bari, in ma ya mutu ya riga ka, to uwarka ce, ba aure tsakaninka da shi da ita, tsakaninka da su girmamawa ne. Ai ɗa mai albarka uwarsa girmama ta yake. To kai, haƙƙin matan manzon Allah akan mumin ya fi haƙƙin uwan mutum a kansa. Yadda haƙƙin Annabi ya fi a kanka bisa kanka, to haƙƙin matarsa ya fi a kan kanka, sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, mu so Annabi, mu bi Annabi, mu girmama Annabi. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. A wani aya kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa anna Allaha shadidul iqab. A wani wuri ya ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Saboda haka ina faɗa a wajen wa'azi wata rana, na ce ‘yan uwa, in kana so ka gane matsayin Annabi a gun Allah, ba magana a ja ayan Ƙur'ani ba ne ko magana a ja hadisi ba. Wannan ba riga ba ne a jikina? Duk wanda yake da riga zai iya ɗaga wani gefe na rigarsa ya ɗaga. Wannan ba riga ne a jikina ba? To nan sai a ce mashi mene? Ban ji ba ne, ko muna bacci ne? Eh, a'a, taba gashi nan wajen riga ko nan kuma fa bai bai baya, ko ba haka muke cewa ba? Haka ne ko ba haka ba? Ni na saka wannan rigar? Waye ya saka shi? A'a, tela ya dinka ne, bature malam, ko ba bature ba ne, da dai injin shi aka saka. Haka yake. To dun Allah zan ba da lambar waya ko a tambayi Shehu Malam Suleiman, in an samu amsa a same ni a ƙofar Kibo ko a je gidan Shehu Abdulkadir a yi tambaya. Dun Allah, baturen da ya yi wannan zai iya raba cikin nan da bai bai? Yan uwa, yana tambaya ne, baturen da ya yi wannan zai iya raba ciki da baibai na kyallan? Ba shi ya saka shi ba? To me yasa ba zai iya ba? To saboda haka Allah da Annabi ke.
Wanda ya gane ya gane.
Allah da Annabi kenan. Ai kaga da Allah ya ce yahlifuna billahi lakum, kafirai Yahudawa za su zo su rantse muku da Allah, liyurdukum, ku muminai, dan ku yadda da su. Sai ya ce ba wannan, Allah ya ce ba ruwan ku muminai, ba ruwan wallahu wa rasuluhu, da Allah da manzo su biyun nan, to su yi ƙoƙari shi annabin ya yadda da su, Allah ba zai yadda da su. Ashe kaga ko ashe in ku haka ne, ashe gidan aljanna na manzo Allah ne. Kuma ka taba jin an ce maka annabi zai shiga aljanna? Ina tambayan wani, wa ya taba karanta annabi zai shiga aljanna? Ka taba karantawa? Dama shi a ina yake? A aljanna yake.
Shi ba ɗanta ba ne.
Shi ba a shiga aljanna zai yi ba, aljanna ne za ta shige shi.
Uban aljanna.
Shi aljanna ne za ta shige annabi, annabi ya shiga, to kowa ma kai shiga ya tafi abin shi. Lokacin da za a yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah ya ratsa ta wuta, sai da numfashin wutan ya yi ƙasa saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.